Taron Shehu domin ka. Sai dai tare taro kanka ta taron sa ne turo ka. Fairar ka ce yake sha don goren yana. Duk inda ba su a tsaya to nan za ya je kayansa. Duk inda bai shigo, Amadu zai mai da goma shayarsa. Wurin da ba bacci, Amadu zai mai da goma kwancinsa. Duban ka ne ce in duba, duba nake dubanka. Ai ka fi taro gaba da gaba, kai fi maganin bakin mugu. Karo da kai akwai wahala mai sa mai kafa zan gurgu. Zaki na shi mai sa sarki faɗi da kare kugu. Zance nake cikin zance mai zance bisa zancen ka.
Ya fi gano ba don saduwar da ya yi da kai alhamdulillah alhamdulillah za ka yi mana domin ka jinjinin kullum tarihi. Ya sayyidi Rasulallah. Ya Ibrahim, dan wanda kai kira shi da suna Ahmadu, Rabbana dan sunan nan da ya ambace ka yau mai huɗu. Kai ka dai kai ce mai wallahi kai ka zamto farki san maduban mutuncin annabi wanda ka sanya jirgin ya yi wa ya sayyidi Rasulallah. Likiti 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 a ya annabi ka san sauta mana afuwa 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 ya alafuwa rangwanta mana. Kuskuren da muka yi maka dan sayyidi Rasulullah ya fi mana rabbana mun tuba mun gane laifukan da muka yi maka sun yawa. Ya sayyidi Rasulullah. Kai kike ta sarifin zuciyoyin da Allah wanda ka so muke kai da burin ne bayan ka mu kuma masu yawan sabo muke. Kar ka dubi halin da ayyuka dubi annabi gona mun fake ya Rasulullah ka ce Allah da ya yi mai mana abuwa. Ya sayyidi Rasulullah. Sarki da wani da jini da faɗi da tawaye ya babar da ba da waya ce waye girman ka cikin fadar da Sallama gare ka ya barawa ba mai sama da kasa kai hawa da kashin isu da bi mai kala har da ƙasar na gane shehu ba ga sun sai shi. Kai ba wajen ba ba arabi ba ba su ba ba kai ba zuwa ba ba ko ba ba jiya ba kai ba shi ba ba magana ba sai ji ba ba zauna da lafiya mai nan ne da Duk lawali a ce tare ba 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 shi ke kira a zubar dole ba da ba ya ka ce ba ya sanuwa dan jazaba kai dirkin sabar ka kai ka kare kuma kai shi. Alhawa da gane da binka da yadawa da yi kuma gare ka da gaske dan gazawa wato isa gare ka ruwa mai magana ma lamarin ka ya fi ƙarfin magana sai shi.
Wallahi kai nake so barhama. Wallahi kai nake so barhama. Wallahi kai nake so barhama. Wallahi kai nake so barhama.
Yawan da ya maha'inci ya magulmaci, sarkin da ya yi zaune gari ya yi mayawaci, shi ne ya faɗi siddiƙi ya yi makaryaci, har dama yi wa da kaular ba a ban mai.
Wallahi kai nake so barhama.
Wani ƙara nan ka tsira bisa yi jirkira, adadin abin da ke lahu da na cikin kalam, ƙara ya kai yawan san ka da madare tamam. Ta safi jiki wato salsalar ni'am, tilas na sa da ku, ya shirrafa wuya ya guda.
Wallahi kai nake so barhama.
Ya dafi wuya kika min kariya da kai, ya rabi su sani cikin garkuwar da kai, ka tsare ni ko ina nake dan na fike da kai. Baki na ba sadana na bar su su da kai, gaba gaba da annabi ne al'aminu mai kyawun sura.
Wallahi kai nake so barhama.
Ya baba mu ka zama babban mataimaki, ka ji mai gida mai nisa kake samu zaki, ka tattare gaba ɗaya maula ya so da ki. Kana Abubakar ɗin nan da ya taimaki, sai dai wujudu mai girma shehu da waken yin tsara.
Wallahi kai nake so barhama.
Abin da kai zan fara matabbacin sarki wanda shi ya yi talakawa cikin siyan sarki a tsakani mai karɓar shehu ba da buri ba. Shehu sai ka dinne ba rufaffe ba. Yan fitar lafiya bidan kafin madubi na sai ya bi wajen mai kawai su ba daidai na ta sa da sati wajen sa ba da bambam ba. Shehu sai ka dinne ba rufaffe ba. Ya wakilin kariya daga shirka da fitinoni da kwari sosai dan da sayi bulon su ne masu suna rabi da samu su ga komai ba. Shehu sai ka dinne ba rufaffe ba. Bayyana wuce zuwa shehu mai cikar girma shugaban waliyai a nan gaban dama shehu tallafa don cikin gaban yi kwari ba. Shehu sai ka dinne ba rufaffe ba. Shehu Yusuf ya yi irin ka ba mu samu ba mai kira zago a bi ka ba da ƙarya ba shi gida ka mi ka ba da shehu mun tuba. Shehu sai ka dinne ba rufaffe ba. Masu tafiya a cikin shehu ba su risko ba, masu binciken lamarin shehu ba su gano ba. Gane shehu sai dai Allahu ba wani ne ba. Shehu sai ka dinne ba rufaffe ba. Shehu kai gama da su nan da ba a gano ba, shehu tunani ne mai kyau ba a gero ba, shehu shehu kullum sabo ne ba tsoho ba. Shehu sai ka dinne ba rufaffe ba. Shehu yamma dan tsaya sani mai tafiyar ruwa sannan mai cika da isa shehu sannan ɗan baiwa sannan tsaftatacce mai hawa kazami ma. Shehu sai ka dinne ba rufaffe ba. Lafiyar su ba mai sa jiki da ɗan zafi ya kuma yi sassu mai hamu mai cikar ƙarfi masu jin katin azan shehu ba su dato ba. Shehu sai ka ne ba rufaffe ba. Kasuwa kai maka tilas uban gidan kowa magani ya shaka warke gani gidan kowa shehu ban ne ma dubi ba za a gano ba. Shehu sai ka ne ba rufaffe ba.
Ya sarkin da yake zamani masu tsafta, shi ne wanda ya yi gani kuma shi ya yi makanta, shi ne wanda ya yi rabo kuma ya yi mai bajinta. Ya yi kayu mu kawo kazanen fahimta, kasirin ganin da kai wa shugaban halitta. Ya Allah, ka kara tsira da yawan aminci, hasken ganin ka wato babbar aminci, mai suna ilimi da kusancin kusanci, ka saba sa jumlatan masu je mutunci, wani ya sa da shirin masu karna da linta. Kare kula da ne wakila fili da gaiba, musu shirin masu datan wasu kara sauba, ƙarƙashin wuyan su kare min duk musiba, kankan ka har ka kana ka da kan rayuwa, duk mai jadiri a sa masa cutar mutunta. Ya ka zama kitabi nisa ka karɓa zango, da kai ne ka tattare komai ka fi sigo, sanatin nufi a komai ka zama kango, har sai in kace halittar Allah ta hango, ta ka yarda in yi bango sa'in karanta. Ya dukkan jiki da ruhi ƙarshen ganina, ya kora damuwa a madogara na, da sa ai farin jini san ka farin jini na, ya baban fati da kai ke ta tasarrufi na, da wasu zan yi ba sharifi ya yi jarrabanta. Ya bar haɗa san ka ne ƙarshen kwalliya na, yawan masu san ka shine aikin gabana, in yi magana ka ruhi na dan jikina, in ƙara cikin ka kar in hango wani na, ƙarshen ta gaba bajinta cikin bajinta. Jarumi a mazaje, marhaba da can bayan kake. Jarumi a mazaje, marhaba da can bayan kake. Ya na farkon farko sakin da yadda kiyarsu haka zai yi, da shirwa mai raya, da shi ke sanya yayi. Wani da wata inda da ta kankan saukar wani. Ayyuka da dare, abokan da annabi wanda muke bi.
Jarumi a mazaje.
Ya fi gane salati wanda ya kamata ka farka a zage. A cikar girman nan, waɗanda ya fito a sifa ta mutane. Kai yi mai gari da mai wato yawan hadisi sai da na suke. A cikin gana da shirifai duka su ne ba na da ragewa.
Jarumi a mazaje.
Masanin lamurana tare da sai kai ƴaƴan yiwuwa ne, da yawan da idan daga ba kuma da ba da tawaye, da tsakanin ƙarfi, in mun gama da su in sa su hawaye. Yan uwa da masoya, sannan mu shirka da ɗan baba.
Jarumi a mazaje.
Sannu sannu saraki mai gabarin wilaya Ahmadu kenan. Gaban su waye da masu mataki mai kai su kwanan. Kaji mai makaji mata kullum a titi kan annabi ɗin nan. Shimfiɗar makusanta tare da gida Ahmadu kafin baba. Kala ne na talaka na gaida wanda ya nuna mini kaina. Ya suturta jikina ya mai da ni tafarkin gane gina. Mashayin kuma kenan baban fadila sanya na sanya ya zauna. In ka ga bai da rigeji ba na zai ka san ba za na iyawa.
Shehu ya iya kallo, shi ɗan uwa ka gani da idonka, shi ya kalla halitta, ka gane mai ta zaki babu iyaka. Ta gidan su baye, kowa ya baka sai ya kama ta barka, lafiya ta kama, uban gidan Hassan dan ka wuce baba. Shehu shi rahama ne, kowa yana ciki ko bai yi sani ba. Shehu ya gama komai, ya kai mu ba za mu iya ba.
Wallahi ko kaɗan ba za na iya ba.
Idan faila ne ba zan
Ya ce bar kaza kawai bari shari ne, bai san gausi ba zai yi zancen gausi ba. Sannan sun zamani cikin imani ne, in gausi babu tantama kafirci ne, ya gaba dai shehu yan uwa in kari ne, in ba ne ba shi ba za a yi shuka ba. Allah shi ke tsire ba mai daɗi ba, ga alƙalin shi ba a kan shiri ba, ina da kore shaye-shaye da sata ba. Ba zai sakaci da lazumi da biyayya ba, ba zai gani da hasara ko shari ba, kai riƙe tushe ba za ba hau kan rushe ba.
Sannan wanda ya kashe Litinin da Juma'a. Maulana Shehu Tijjani nake kira. Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira. Bismillahi rabbana ya sarki Ubangiji. Bismillahi rabbana ya sarki Ubangiji. Rabbana abunka ya Allah kan da yadda na dace muke kira.
Tijjani nake kira.
Kai tsira ila na manzo Muhammadu. Kai tsira ila na manzo Muhammadu. Allah ya sa sa bai na Ahmadu manzo sayyidul
Tijjani nake kira.
Ni bayan gaisuwar ka na yi zuwa kunan jiya. Bayan gaisuwar ka na yi zuwa kunan jiya. Ni da kun ga na riga cikin Najeriya kuma na doka kamura.
Tijjani nake kira.
Wannan tambura da na tare da murna jiya. Wannan tambura da na tare da murna jiya. Bigire na wallafa kan shi Tijaniya mai ƙauna zata.
Tijjani nake kira.
Ya shirya abin buƙata ne na yaba maka. Ya shirya abin buƙata ne na yaba maka. Ya da duka gabai na sallama maka na kula na ya tara. Ainihin san shehu ya zama mini barguwa da yau. Daga wuyar da ta zo wannan da kai ba kun gane shi na dogara.
Tijjani nake kira.
Bi shehu wajibul lazi tazkiratu. Bi shehu wajibul lazi tazkiratu. Kulwali bana ba fi kullu nadamati azabi
Tijjani nake kira.
Ai ne zan fassara muku yanzu ba wata gajiya. Ne zan fassara muku yanzu ba wata gajiya. To da shehu wajibi ce ko ki shi duniya ba zai rana.
Tijjani nake kira.
Kalamominsa sun yawa sun wuce in faɗa muku. Kalamominsa sun yawa sun wuce in faɗa muku. Sai da yau da ɗan kawai zan ɗan bayyana muku dan ne ban da haka.
Tijjani nake kira.
Da yawa shehu zai kira ya musu ya tabbata. Da yawa shehu zai kira ya musu ya tabbata. Kamar da cutuka da yawa zo ka ambata in cutar ta gagara.
Tijjani nake kira.
Sannan shehu bai rabo da ganin na ɗan atan. Sannan shehu bai rabo da ganin na ɗan atan. Kuma shehu ya nufa daga nan take su a kan zafi ya yi wa
Tijjani nake kira.
Ai komai shehu ya kira manzo ka amina. Ai komai shehu ya kira manzo ka amina. Ba da shi gaje da shi amina bai da addu'ar babu yin
Tijjani nake kira.
To sannan wanda ya kashe Litinin da Juma'a. Sannan wanda ya kashe Litinin da Juma'a. Dan aljanna za ya zanta ba su ba da jama'a ne ki rai ku zura.
Tijjani nake kira.
Ba shi ba ne aiki ba sa ba sai an daure. Haka. Kai rigar yanci wasu ka zama wulakanci. Ko sa ba sai an daure.
Bashi bai aiki ba sa ba sai an daure. Kai rigar yanci mun saka aiki. Ya yi kayyumi babu faruwa bayan taka, kai ne alzalin, kai ne a goyi ba mamashin ka, kai ne ke yin komai babu wanda za a ci kayan ka. Ga ba wannan naka wanda ke fita daga baiwar ka, waƙa ce zan tsara to za su gani da sun ka. Ga tsira ya Allah gwai zuba mabuyar sunanka, adadin komai Allah ai da yin da kwananka, a salatin ya Allah sa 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 farkonka. Ce babu sa Allah da gaba da masu zamto ka, Allah alfarmar su ka tsare shirin bayinka.
Kowa saba sai an daure.
Ya kafi ya shafi ya haɗe su mai rauni. Kai ko mai kaji ne da abin nufi dai ka gane. Ko bar Allah na sai a koda yaushe ni mai nema ne. To kara min da bai ya wani idan kai kafi ne. Dan zafin nan na ka wanda ne sifofin ka. Ya ce Tijjani babu mai isa da ya kai taka, sarkin masana Allah babu mai isa sai ya soka, kai ne sunan zati babu mai gani sai ya ganka. Ya buɗe da fuska ka rufe da kowa sai taka, wani limanin Shehu mai da sa ya zama naka. Ya ji kan fauzi ya shirya ba ga gwamnan ka, mai tarin laifin nan wanda bai da cewa sai taka, ba ka jin zazzara sabajin da zai ya zamo naka. Ya ban wato da isar fadila hasken ka, mai mun marfi a cikin wanda da shi zai ɗauka. Ko ita bayyana haske ce wanda ne ya dosa hasken ta, tilas sai ya haska wanda ko ya dosa ɗakin ta, tabbas ya lalace wanda ko yake kin yayanta, an yanke bayan sa ayyukan ne duk ya bata, ko zikirin sirrin bai bakin dole da mun gano ka. Wasu sun cinye wasu sun kara, sunnar Manzon Allah a taƙaice ita ce bayya. Girmansa da ƙaunarsa duk suna cikin ranar bayya. Ko fiskan sirrin Allah a taƙaice amsa na baka.
Kowa saba sai an daure. Sai ka zuba da
To zikirin Allah shi ne zuciyar mu yayan faira. Yawai ka salati mai shugaba abinci yan faira. Ba ma zagin kowa ba mu ɓata kowa yan faira. Alhamdulillah mun gode da muka zo a cikin faira. Kowa da fahimta sai ka ji da Hausa ta ma'auninka. Wallahi kan fayar Shehu ya sata. Wajen kowa ya zai tafi ne ya maita. Wajen kowa ya zai tafi ne ya maita. Wajen kowa ya zai tafi ne ya maita. Amma yau wasu sun yi ana ta furta. Wasu akan fayar ana hanyarta.
Makaryata ne ba sa mabiyanta, almajirin Shehu an san shi ne da tsafta. Abin da ƙarfin kai da ya da farta, amma saboda sarfa da maganinta.
Da sirrin da kake ya mai gidanta. A kore shi ne da'irar su furta. A tabbatar da masoyan ƙwarai cikinta. Shiru ashe ba tsoro ba ne cikinta. Ita da karya ga gaskiya mu binta. Allah abokan banza mu bar biyarta. Da yayin za mu yi Shehu ga mu barta.
Da sai da sallah da zuwa masa cikinta. Da kai da jayayya mu kuma ga mata. Ana idan da fito babu mai tare ta. Uba da yawa ta bai haƙi ganin ta. Wasu ka taimaki mai san kai a wahalta. Da ba da sirrin su tare kai su turta. Wasu ya goge kaushin gaba da fata. Abin hali na zama a bani mota. Abin wadatar Ce wanda za ka huta, ya duka ta kiyayya ka damushe ta, saboda an ganye ka zani na da keta, wurin Khadija ta kare da ne ka ji ta, cikin riƙe da mun ba ni maganin ta, saboda Aisha ne sa ta walidinta, saboda Umar gida take fasata, saboda sirru suna da mawadata, ina abina yi kan nan bayyana da Shehu Tijjani ta ta so zuta, ya sayyidi Ali domin fate a cuta, ya sayyidi Ali domin fate a cuta, ya sayyidi Ali domin fate a cuta. Abin buƙata ta kai nake buƙata, fitar da ke ruhi na ka jaddada ta, wani a ci gwado sabiyar buƙata.
Cuta da gunki.
Cire da mun ya cuta.
Cuta da gunki.
Cire da mun ya cuta.
Cuta da gunki.
Cire da mun ya cuta. Domin guda ta gaishe jiran fusata. Domin da gobe mai sita ga da geta. Domin shirin uku baban gadi na gauta. Domin shirin uku baban gadi na gauta.
Sai Allah da gaskiya.
Babu jaddadi addinin musu ba la ya bai dari kan maka ba ga mai biyo su zuwa hanyar sa ba kinsa ya zama mutum ba ya ba tabbatar sa cikin rayuwar musibu.
Sai Allah da gaskiya.
Kai ka gabar ka sarauta ka ki da shayin na kaula ki ka da kala da wurin da za ka samu rabi rabi ya kabar ka ta zama ita ce rabi gaban fitar rai sai ka ta sa hanji.
Sai Allah da gaskiya.
Ranar ganin mata ka da radiyo da garmawa suka saka shariyo ga masu ɗauka da duk lokaci na wallahi za a gane ka sarkin ƙarshen gaba ta faɗin kalmar shahada.
Sai Allah da gaskiya.
Kai ta kamar asali da sake tuni ya sa ka zage masu yabon wani a gaba ai babin ka da hankali da na tusa masha Allah ta gaban cikawa sai ka zama dahiri.
Sai Allah da gaskiya.
Sai Ubangiji ya kace ka duniya a gaban ku da shi ka sha wuya gabar da kai wa kitabul auliya cikin jahannama za ku da ashiya ba tabbatar ku da su ba rarrabewa.
Sai Allah da gaskiya.
Sakamakon ku na zage zakira ka mijinin ku da jumlar kafirai kuke da kanta cike ku ku tare da kwanji zai zara mai zakire ba na ƙauna mai laifin mufazi. Wannan fashin masu ya ishe da yawaitar zakirai zamanin saka sai inyamurai suna kira a ga addini na mahi.
Sai Allah da gaskiya.
Da zuwan na kalla an ga ajaibu yawan su ya fita garidin katibu ba sa rubuta wadan ga ajaibu ba an ga wai da yawan duniya duk da wai da ruwan bahar da muhimmi.
Sai Allah da gaskiya.
Ai ya faɗa maka halin shugaba kyautar sawa ne ma na gare ba abin ka bi shi ka koma shugaba abin ka ki shi ba ai zancen ka ba na ƙarƙashin kai ne shi ya barka baya.
Sai Allah.
Ashe da kai kowa ke takama, a kawai kai ka zamo raba gardama, sinadarin samun gurbin zama, ana ce na shaƙi lafiya. Ka riƙe kasu kuma ka damke sama abin mutu ka taka lafiya. Ga buya ga ka bayyane ga gaba faɗo, ga saraki ga kamuridi, ga kamuraki, ka zama shewa ko ya da hakikan shewa ke kana san ka fito a duniya.
Da ke gudu ne kai da za a yi gudu sunan ka Ahmadu mai gari hasidu. Zaki yara suka ce maka asadu da kanin
Lafiya.
Gaba rama, ta gaba rama, ta gaba rama, ta gaba rama, da kai irin ka muna da
Ayyuka dubu jiran kai
Cikin Alƙur'ani. Amin.
Allah ne salma ke kore ta a cikin yanayi ka samu na ƙarshen ta. Amin dai sa ta umma sani. Ya Allah kai masu waƙar nasu, Allah sanya kowa tunanin su, kai da kamin da ke hannayen su, ka tsiraitar da su a dukkan shanin su, dan girma da mai da mai da mai. Ya Allah sun mana da iyalanmu, Allah sun haɗa mu da iyalanmu, sun haɗa shi hankali na iyayenmu. Amin dai sa ta masu zamani. Mata na gudu su bar yayayensu, ‘ya'ya na gudu su bar iyayensu, yayye na gudu su bar ƙannayensu, mata na gudu da kayan sakansu, amma ina ina da an ramani.
Ya tsaya kada wasu sai tare.
Sadauki baban su Mahadi,
Sadauki baban su Mahadi.
Allah shehu sanar da ni abin da ka ɓoye mini cikin shewa razumi da kai karkarfe ni. Ka haska min shi da kai cikin saka tone mini kamar haka domin a san ka ya zamto gagari.
Ya sadauki baban su Mahadi.
Shehu uba baban ka zan mawaƙi ka tsaya mini ka boɗan ka'idar isar fadila ka cika mini. Da sirrin da yake cikin ka karkar ka rage mu zana waƙe masoyin ka dan gidan shehu badagir.
Sadauki baban su Mahadi, shugaba zan ganin ka Allah da wani.
To da sunan Ka samu hallara uku da ka riƙe Muhammad Ibrahim da Ahmad da kai kake ta juya su da martabar ka yanzu ma kai kake faɗin ka akwai wahala sani na ya kakare.
Sai da wakili baban su Ahmadi, shi wahala zan yi ganin ka Allah da
Na sadauki baban zuwa hadi.
Eh, a koshe kana so a koshe za ka tafi mazan jiya hakika kai ne ubanta don komai kaiya. A zaune kake tafiyar ka mai taka lafiya giyar Allah wanda duk ya sha burki zai cire.
Sai da wakili baban su Ahmadi, shi wahala zan yi ganin ka Allah da
Sadauki baban zuwa hadi.
Ishara ba, a kan fitowa ba za ka kai misali ba, a kan ka ba zan zo zan bugu misali ba, a kan ka ba zan gado ba na da koyi ba, mutum ne a wani ne ba za ya canza ba, hakika ne kuma ba za a ne kudu ba, idan karanci ba za a samu raini ba, idan wadata ba za a sami yawa ba, idan kusa bai kama da na kwanta ba, ado da gausi ba ado da shadda ba, ashe wuya kare bai ado da nasba ba, idan mutum ya ce ba za a canza ba, ina da sanyi ba zan yi da bambaɗe ba, ina a daidai ba zan yi yan ta more ba, idan halarci ba zai kama da shege ba, duni ne can ba yau zama da tashi ba, duni ne ba ba yin misali ba, duni ne hanya ta ba ya hanya ba,
Duni sarki ne.
Ba sarauta ba, bakin kayan gaje ko ba a shari'i ba, cikin mazaje ba inda ba ka zaka ba, a hidimar gausi yau mutum ne babba, kamar mutum amma shari ba bakin gaba, idan sarauta ba zai yi kyau da yaro ba. Ko maza ba ba sai da babba, bakin ziyara ba kai da yin ziyara ba, bakin shari'a ba kai da kai da sunna ba, cikin hadayi ba inda ba ka leka ba, cikin masayi ba inda ba ka kuka ba, sarki a cikin shehu ba ta fasa ba, ganin ka shi ne ƙarshen gani da hannu ba, gaskiya ka fito ba ta zo da sarri ba, a nuna gausi ka za ba nuna kayi ba, ina da kai ba za a yi kawai da saba ba, ina da kai ba za ka yi da kaya ba, ina da tushen ba zan ado da reshe ba, ina tufafi yau bai riƙe tsaraici ba, na hakika yau ba riƙe shari'a ba, gaban fitowa ba za a zo da raini ba, gaban fitowa ba za a nuna yatsa ba, gaban da kowa ba zai yi biyayya ba, wala gaba da gaba shari ba a cikin ba, gaba da tashi ba a wadar kake duba, wajen da ba shehu ciki ba zai yi kanki ba, ba kai ka yi biyayya ba, abin da kai ban ga mutum guda da zahiri ba, irin ka kai ne ya madogara babba, abin da kai ba za ka yi yin koyi ba.
Ashe wa Ahmadu Ruwan jira ba za ya busar da kisa ba.
Ashe wajen yaro ya ba san da kaya ba, da sai ka yaro ya ba san nishaɗi ba, da kai guda ne kai ne ba za su gane ba, hankali da ganewa ne ba za a gane ba, shan kuwa ba zai yi yawan ba, idan kuli ga zaki ba za ga nisa ba, idan akwai kiwa ko ba a yi gadara ba, idan mutuwa ya ko ba ta ji shewa ba, zama da tashi ba za yi nuna gausi ba, a duk da a cikin ka'ida ba za a yi ba, buɗi ba a yi buɗi ba, batun mutane ba wanda ba ta saka ba, a nuna gausi kai ba a nuna sarrai ba, wasu a nan Ahmadu ba za ya kare ba, gida idan ba ko ba ba zai yi kyau ba.
Dole ne Mutum ne
Ba shehu ba bakin yau ba,
Mutum ne ɗan adu maganin zamba. Ana wajen fili to ba a Mutum ka Ahmadu ba zai Ba zai gida kuma kun raba da ya samu
yi ba ba, zama wani ba. ba. Saboda kai ba ma da ba a ce min ba, saboda kai ba sunan da ba a samin ba, amma ba za su yi nasara da kai da zarra ba. Ya zama tsarin kwando ba, ashe ɗan kirki ba za ya raina iyaye ba. Idan haske ya fito ba zai zo ba, yawan surutu ba zai zama halina ba. Idan sarki bai zama wurin yin wasa ba, daga san ba za ya zama dole manta ba. Talauci ba za ya zama don mawadaci na wulaƙanci bai zama abin san ba ko ba. Da Allah muka dogaro ba wai da mutane ba. Ginin Allah bai zama abin turewa ba, zamani ya rudar da mu ba zan iya fitarwa ba. Batun farko bai zama bayanin ƙarshe ba, har suna ji mu masu yi ba su yi kyan ƙarshe ba. Masallaci
Bai zama gidan mawadaci ba.
Wata in ya zama uba ba zai gyara ruwa ba. Magana ce ni da yawa ba za a fahimta ba. Mai waƙewa wa
Su sun wuce, wasu ba su zo ba.
Wanda duk ya zamo dan biri
ba za a ki banna ba, ga abin kunya malamin ƙwarai ya tsiri ruwa.
An faɗi Katsinan Dikko
ba a san mai tsoro ba, duniya da kirin sai ba za ta daina kasidu ba. Ya gausin lahi, ban faɗi don fari ba, wasu na zagi, wasu na yabo, ba adadi ba.
Bijilin satira to ba za ya zama mabaraci ba, babu ƙarya domin a sannu ko ba haka ne ba. Duniya dai ba mu zo ta don mu zan kolewa ba. Dan gwari ba zai karo da ɗan Hausawa ba, masu cutarwa ba su samu rigar sawa ba. Masu batawa ba su ɗauki hanyar tsira ba. Dun muridi ba zai ado da ya shegunta ba. Masu neman ko zai yi ci ba ceto ba. Ya ce mu iske shi don ba mu zama shegu ba. Ido nake ba za ni yin ado da makafi ba.
Miyagu
kuma za su tuba rigar mai ta ba, dan garin Katsina ba zai guje wa bakin aure ba. Kawai dai shi ɗan adam ba zai wuce uzuri ba, tun da sai ya gama tambada ya ce bai komai ba. Kai ƙarya halinsa ne, hali kan bai kyau ba, har nufin Allah ne nufi ba wai na halittu ba.
Mu gyara hali yan uwa, abinci bai kyau ba, bunsuru ba zai buya
a gidan kuraye ba. Ashe da ma zuciyarsu ba Allah ne ba,
wanda ya fafuninsa ko kaɗan bai dace ba. Ina ne ba wani ba za mu yi motsi ba, sai suna tuntun mun riga su ba fari ne ba. Shau ne jagoran mutum gabanin ba mu zo ba. Ba ina yin furci ba ne saboda magauta ba. Makiyayyar maki ba za ya kora masoya ba. Na ji daɗi gausi nake nufi ba shirme ba. Ya riga ya yi min sitira ba na ki sanarwa ba, sun yi shiryoyi kan yan uwa ba ƙarami ba. Shoban karke ka kar su bata cimma ruwa ba, har gaban abada mai kiya ba za ku yi dace ba.
Mai dogo da muradi tun gabanin manzo ba, ko da na zo haka ne ba zan yi canjin sheka ba.
Rayuwar mu tana.